Manyan gari an buga da ku an bar ku. An ga ta safe, an ga ta rana. To amarya, sai a gafarce mu. Kar ki ga mun bata lokaci ko mun makara ba mu kawo miki angon naki da wuri ba. Mutum ne shi na mutane. Ina ka je al'umma, ina za ka people. Ko ba haka ba? To ni dai ba wani abu zan faɗa ba a wannan tashar da aka zo. Duk abin da zan faɗa bai wuce in ce a zauna lafiya ba, a ji a ƙiji, a kuma gani a kau da idanu. Kuma a manta da magana ƙawaye, ko ba haka ba? Malam Shehu, a kau da magana ƙawaye, yi yar uwa, ɗin tsirku, tsugudidi, babu abin da ya shafe ki a ƙwace miki miji abu ne mai sauƙi wanda ya fi komai sauƙi a wannan lokacin. Wallahi abu ne mai sauƙi. To saboda haka dan Allah dan Annabi sai a tattara, sai a zubar, sai a ɗebo abubuwa na gari sai a tara a cikin zuciya. Saboda shi wanda ya ce zo mu zauna ya ce zo mu saba. To in an bata ma sai a yi haƙuri. Me za ki ce, yar hau?
To, duk abin da zan faɗa, haɗa waya ta riga ta faɗa, ko ba haka ba ne? Abin da zan faɗa ni ba wai wani abu ba ne mai yawa. A riƙe mana babanmu hannu biyu. Domin babanmu tun yana yaro ya riga ya saba in ya nuna abu sai an masa. Saboda haka babanmu a riƙe mana shi hannu biyu don ba ma son giɗiɗiya gana akan makami.
Ba girin girin ba dai taimai. Allah ya sa wanda ake turewa ba wanda yake turewa da kansa ba.
Ke iya bakin ki. Kuma daga ganin Baba Shehu kin san cewa dai shi yake ƙara abin da ke cikin kora ta hannu.
Ni fa na ɗau cinikin baka kasuwancin ragwaye, shi yasa yawan magana baya ratsa kofofin kunnuwana. Shi yasa nake so in sanar muku bakin amarya na kaɗawa aljihunku ƙararrawa.
Ke, ba ni wannan dukiyar. Yanzu na tsabar ganganci a aljihu kike saka kuɗin duk da kada take garin nan.
Wallahi yau zakat ce take ta mun gardama.
Aka yi rawar banza bare ta Rasulullahi. Gari banza ma an yi tusa bare akwai ciki.
Wallahi.
A'a, ba shi. Jaka 25 ce.
Jaka 25. Ba zan ce maka na ƙi ba. Amma kai ma ka san wannan farashin naka tun zamanin kakanninmu ne. Saboda haka ku je na sallame ku. Duk abubuwan da ake ciki za ku ji daga bakin ango.
Me ake jira ne gwari ya kai toshi? Mu dai mun san duk duhun dare. Wallahi hannu ba zai manta baki ba. Kuma duk tsawon dare gari zai waye kuma za a fito a tada mu a rumfa.
Dama za mu zauna a ɗakin amarya ne. Karɓi kaza.
Ba shi.
Kin san gidansu kika zo in dai kaji ne sai kin cikin turi.
Ango sai ya gina ke ta gaban kurma ya
Baba Shehu. Eh, kar ku za mu balla musu. Baba Shehu. Ka yi alkawari komai aka yi za ka gaya mana.
Insha Allah rabbi.
Komai da komai ba.
Insha Allah.
Allah. Ai ba sai ka fito ba, zauna abin ka. Zauna. Zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. To sai fa abin da hali yayi. Sai abin da hali yayi.
Ya abin da aka yi in ji ka ta jawwal.
Madalla.
Ku mu je. Ku mu je. Ai mata ce tsaka. Aka gaya wasu ma mu balle mu.
To, amarya sai da safe. Mu za mu je.
To sai da safi. A amarya. Wato kin san Allah ba na tunanin akwai wata rana da za ta zo ta ture min wannan daren a cikin ƙwaƙwalwata. Domin kin san Allah, yaƙin da na ɗaura nan aure ki ban taɓa tunanin zan cimma nasara ya kai har yau ga na gaki akan gada ba. Allah amarya, yanzu abin da ya dace kazan nan ne da ke yanzu.
Me za ka yi?
Wai in ci mana.
Kana nufin cin kazan za ka yi?
Eh.
Wai kazan siyan baki na waye ne?
Amarya da ango mana.
Ban taba jin haka ba ni. Ban taba ji ba. Duk kazan da aka siyo ranar siyan baki na amarya ce. Ci da ta yi ta tura kayanta.
To amma saboda Allah amarya zai ga kajin nan gasan nan da yawa. Dan Allah ko dan fiffike na kiɗan samu a cikin baki na, wallahi yawun baki na sai ta yawun ne ke zuba.
Allah sa maliya ya zamo yawun bakin ka ya kwaranya ya zama ruwan maliya. Kaga ni fa wannan ƙanshin kazan nan ma da kake ji ba a san raina kake jin sa ba.
Ya?
Ha.
Wai to yanzu kazan nan ga ta guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, wajen guda biyar, amarya duk ki kaɗai zaki.
Kaga.
Eh.
Ni fa wannan kazan, wannan ƴan kuci-kucin kazan da ka siyo ba isa na zai yi ba. Ba isa na zai yi ba. Tashi za ka yi ka fita. Ka je ka siyo min wata. Ko in ce wasu.
Idan na cinye wannan sai na ijiye wa'ancan su kuma na yi kalacen safe da su.
Lalle ki ce amarya kafa gidan gona ya kama ni irin na kajin turawan nan kenan. Tunda dai na ga alama amarya da na auro.
Kai!
Amarya komai ya ce ne ke ne na auro ki.
Sannu.
Yawwa. Ya kike?
Da abinci.
Abinci kuma? Na gode. Na gode. Mai gidanki ba na so mai gidanki. Mai gidanki ya san wai kina kawo abinci gidan nan zai sake ki. Dan mu ne, mu muka haife shi. Amma da mai gidanki bai da wani halin kirki.
Umma kenan. Ki yi haƙuri, ki manta da duk abin da ya wuce. Ba zai yi in dafa abinci a cikin gidan nan na ci kuna gani ban ba ku ba.
Ni ba na so abin da zai sa ku samu matsala da shi ne.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ba abin da zai faru.
Ba da. Na gode. Da Allah ki bi hankali kin ji.
To.
Mai jiran ki nan ki bi shi hankali kin ji.
To.
Ku zauna lafiya.
To.
Zaman lafiya ya fi zaman dan sarki.
To.
Kin ji.
Amarya, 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 amarya.
Bani.
Ya?
Bani.
Me?
Kaza mana, nama.
Wannan nama kuma amarya, ke me yasa Allah baki dan Allah ki dinga sanin yau da gobe amarya. Yau ma haka wallahi babu wallahi. Wallahi ban ba nama wallahi. Wallahi. But kwandala ban ba ta aljihuna haka ya ka naje haka na dawo.
To ina ruwana ni? Ina ruwana da kwandalanka? Ba abin da ya dame ni da kwandalanka da ficikanka. Kawai nama na ce ka kawo min.
Ni abin da ke bani mamaki. Kullun kullun nama nama sai ka ce kura. Haba amarya. Yau dai to ba naman nan wallahi.
Au, haka ka dawo cikin gida?
Wallahi ne.
Zuwa kai ka zauna a rumfan kuka zauna kuka shari hira da 'yan daudin abokanka? Ka dawo ba komai? To wallahi tallahi ba za ka shiga ɗakin nan ba. Idan kaga ka shiga ɗakin nan ka fita ka kawo kaza ne za ka shiga. Idan babu kaza wallahi sai dai ka kwana a ƙofar gida.
A wajen kwana a wajen kai ka ce buta? Haba dan Allah dan annabi. Haba dan Allah dan annabi. Haba dan
Shehu fita. Shehu fita. Shehu wallahi kar ka sake ka biyo ni ɗaki. Kar ka yadda.
Ehe.
Ta shi kenan.
Kai, amarya amarya kenan. Kai, kai, waya. Amma dai gaskiya fi sabilillahi. Amma dai gaskiya fi sabilillahi. Ba kyauta mun ba.
Mene?
Wallahi ba kyauta mun ba.
Mene kuma?
Kawai ka dan da yan mara mutunci.
Ya, wace ce?
Asabe?
A ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yar wa Allah nan wai ita kiwon nama ce in ba shigo da nama ba bayan da za a yi ba harka.
Ka je ka ce rainon kuraye.
Eh, ya ga jamayya.
A aha.
Kiri kiri bai wa Allah nan ta
Mahaukaciya ta ci duka daga nan ko zan wanke kafata zan je in tsikara ta inda bata yi zato ba in cire ta inda bata tsammani. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa in dai aka ce za a taba mutuncinka ai mutunci na aka taba a ce ka kwana a shago.
A ni kuma in ka je kuma ka taba mutunci na ne kuma.
Wallahi tallahi.
Ban ce maka ba to. Ban ce maka ba. Ban ce maka ba kwata kwata.
Irin haka ba daɗi ne.
To ban saka ba ni ban saka ba.
Wai a ci amanarka amma ka ce ba za ka ɗauki mataki ba to me yasa da ka kwana a shagon baka kira ni ni na ka maka samfur ba ni da nake da kaloli.
Kalolin me?
Billahi lazi ni nake da kaloli. Samfur nan san kaɗai diyar budurwa ita ba amanar ka ta ci ba cin amanar ta ta wahala zai yi.
Haɗin waya in a lahira in na leƙa jahannama ban hango ka ba garwashi ne turbishe ka.
A'a wallahi tallahi shekaran jiya ma wata ce wai ta leƙa aljanna ta ga uban kowa bata gani ba nace ina cikin suno ai ni yar uwar sanyi ce. Shi yasa kullu da kullu muke cikin jin daɗi. Na nutsa cikin suno billahi lazi kuma wallahi daga yau ta ƙare maka. Kira ni mu ci amanar yar iska.
Na gama shan maganin basir.